Ba ta ƙarya rana.
Hello? Allah ya baki haƙuri. Ina ofis ne amma zan bar ofis nan da awa guda. Eh, insha Allah, ki zauna cikin shirinki kawai. Na ji ba zan karya alƙawari ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To shikenan, sai mun yi magana dai. Okay.
Dama an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Na sani ba zan yi kafara ba ko da zan rantse da mutuniyar ka ce ma waya. Domin na lura ita kaɗai ce idan kana magana da ita, mutumin da yake ƙarshen layin nan zai iya hango haƙorinka saboda tsabar farin cikin da kake ciki.
Kaga, ba na son ka riƙa shiga abin da babu ruwanka.
Au, hatta kai mu ga haka? Ko da yake fa kana da gaskiya. A addinance ma an ce mu bar abin da babu ruwanmu. To daga yanzu ni ma.
Me ya kawo ka?
Yawwa. Waɗannan mutane ne suka kawo certificate ɗin filayen nan. Ka san dama ka ce ba za a yi maganar waɗanda suke so su siya ba, dole sai an kawo mana certificate.
Wallahi macuta ne suka yi yawa. Yanzu sai a je a buga maka fili babu certificate kuma ka ga mutum 10 ne suka sai filin.
Shi ne magana, mutane ba Allah a zuciyarsu, ba sa tunanin za su mutu, su ɗauki kayan wasu su sayar wasu. Allah dai ya kyauta. To ga certificate nan sun kawo, kuma na bi diddigi na tabbatar certificate ɗinsu genuine ne, ba mu da matsala. To yanzu sai mu tuntuɓi wanda suke ce suna da buƙatar siya, sai mu gani a me kamata a yi.
Ka ji kai komai kawai, wannan dai sai na dawo gaskiya zan sa hannu. Na yi alkawari yanzu zan tashi.
Sai ka, ko da yake na ce maka, to bari ni ma yanzu in ƙara yin dan an ce daga sai wa gulma ta yi cikin shege ko? To bari sai in ce Allah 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 ya ba da sa'a da lafiya. Bari in koma ofis in ci gaba da aiki.
So ne ya sa ni nake kagara, ƙaunar ki ce take saka ni fara'a.
So ne ya sa ni nake kagara, ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
Kundin soyayya na buɗe wa masoyiya, ke na yi nuni na kira ke da gimbiya. Na ga farin so bani manna na yi tambaya, in kika amsa kin bani so na baki ƙauna.
Ka yi zantukan da zuciya take ta nema, ka zamo abin gani garan tsaya a dama. Kai na sa a can ƙololuwa bana na dama, ka kula da ni shi ne ya sa na ƙara ƙauna.
So ne ya sa ni nake kagara,
Ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
Na ji nishaɗi dan zuciya ta samu sauƙi, tunda na dace da sarauniya na hau tafarki. Wanda yake so ne baya da ke yana
Munubiya, a kowane lokaci nakan yi mafarkin yadda rayuwarmu za ta kasance da zarar mun kasance mata da miji. Na sani cewa zan shiga wata sabuwar duniya wanda tafi wadda nake ciki. Duniyar farin ciki da kuma annashuwa.
A koda yaushe dare da rana idan na kasance cikin kaɗaici, nakan riski kaina cikin sabuwar rayuwar da za mu shiga ta rayuwar aurenmu. Har nakan ji ranakun da aka sa mana ni kamar yayi nisa, ni gani nake kamar in janyo su saboda wallahi na matsu ni a yi auren nan in ganni a ɗakin ka. Wallahi Lamir, babu abin da nake so in gani irin ranar da zan ganni a cikin ɗakin ka a matsayin matarka.
Munubiya, gaskiya ina jin daɗin kalamanki domin suna ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan sukan bayyana min irin ƙarfin da soyayya ta yi a cikin zuciyarki. Har wani lokacin ma nakan kasa gane shin wani irin tukunci ya kamata in baki.
Lamir, ai ne tuni ka biya ni tunda ka zaɓe ni a matsayin matarka kuma uwar 'ya'yanka. Babu wani tukwici da ya kai wannan daraja a gurina.
Gani nan a wajen ina zaune, in ka yi round ko ka zo ina tsaye a wajen? Okay. A'a, zan jira ku sai kun zo. Okay now. Hold on, hold on, I'll call you. Munubiya? Alhamdulillah. Shi sa nake jin wani daɗi a raina. Ashe ki zan gamu da ke a nan. Kin san ina driving yanzu zan taho nan wajen? Kawai tunaninki nake ta yi a raina. Kai, soyayya ta yi wallahi.
Waye kai malam? Lamir, ko ka waye wannan, ko ka san shi ne?
Munubiya, Fadil ne fa. Ni ne muka rabu da ke awa 3 da suka wuce kika mun muka yi alƙawari zan aure ki, ina ƙaunar ki, a za ki manta da wuri haka.
Kaga malam, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ka je ka nemi wanda kake nema ba ni ba.
Okay. Saboda kina tare da wannan, wato an yi sabon saurayi. Za a wulaƙanta ni. Shikenan. Kiyaye haka ko dan kare mutuncin sabon saurayinki.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya.
Wannan shine karo na biyu da irin wannan al'amarin yake faruwa a duk sanda nake tare da ke. Amma wannan na fi tsammanin cewa yana so ya raba alaƙar alƙawarin auren da ke tsakanina da ke. To amma me yasa zai yi haka?
Karo na biyar kenan da aka taɓa tare ni akan hanya. Lokuta da dama ana tare ni akan hanya, kamar yadda wannan ya tare ni. Ni kuma ba 'yan biyu ba, ni kuma ba ni da 'yar uwar da muke kama da ita. Haƙiƙa hankalina ya tashi, ban taɓa jin na tsani kaina ba irin na yau. Kasancewar ina tare da kai irin wannan ya sake faruwa da ni.
To amma idan ba ki yake nufi ba, wace ce shi yake nufi wanda take kama da ke haka?
Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya rana.
Duk abin da ka faɗa na ji, Lamir. Amma shawarar da zan baka shine, na farko ka fara sawa zuciyarka nutsuwa, ka manta da komai. Tunda kana son Munubiya, kamar yadda ka tabbatar da ita ma tana son ka, to nutsuwa ya kamata ka fara yi, ka daina waɗannan abubuwa.
Wato na ga abin ne akwai wasa da hankali a ciki. Shi yasa har yanzu zuciyata ta kasa bambance fari da baƙi a cikin wannan al'amarin.
Fari-fari da kuma baƙi-baƙi bambance su abinci ne mai sauƙi. Lamir, kar ka bari zuciyarka ta ringa yi maka irin wannan saƙar. Saƙan ma kuma ya zamanto da mugun baƙin zare za ta ringa yi maka. Idan ka sake zuciyarka tana yi maka irin wannan saƙar wasiƙu, ƙarshe za ka yi nadama domin za ka ba wa shaiɗan dama ya shiga. Idan kuma shaiɗan ya shiga cikin zuciyarka, za ka fara zargi, kuma ka fara zargin matar da za ka aura tun kafin ka aure ta. Ba abu ne mafi alkhairi ba.
Wato, Sani, ba ka ganin cewa za ta iya yin saurayi a ɓoye, wanda daga baya idan ta gano na gane, ta nemi hanyar da za ta kare kanta?
Lamir, ina mai baka shawara. Gaskiya ka ajiye wannan maganar zargin tun da farko. Ba abu ne mafi alkhairi ba. Kar ka kashe fa auren da ba a ɗaura ba. Domin zargi shi ne mataki na farko na kashe aure. Domin zargi a lokaci ɗaya kan saka ka kashe aurenka lokaci ɗaya. Lamir, zargi shine almakashin da ke iya sakawa ka datse igiyar aurenka guda uku a lokaci ɗaya. Lamir, addinin ma fa ya hana zargi. Kar ka zama mai zargi, saboda akasarin zargi ƙarya ne, shaiɗan yakan assasa shi, yakan kai mutum ya baro. Saboda haka ba na fatan ya kai ka ya baro.
Rana ba ta ƙarya.
Munubiya, ya kike ji yau ake ɗaura miki aure da wanda kike ƙauna kike son kasancewa da shi tsawon rayuwanki?
Karima kenan. Tun jiya ranar biki na kasa misalta farin cikin da yake cikin raina, barantana yau babbar rana, ranar ɗaurin aure. Ina jin farin cikin da bai taɓa riskata tsawon rayuwata ba irin ta yau. Ji nake tamkar ba ni bace Munubiya. Wanda nake rayuwa a gidan nan tun ina yarinya. Nake jin ba abu abin da zai raba ni da iyayena. Gashi kuma lokaci yayi aure zai raba mu.
Ni kaɗai na san farin cikin da yake cikin fuskar ki, ƙawata. To, mu ma Allah ya nuna mana namu ranan mu ji abin da amare suke ji a ranar aurensu.
Ina kuma za mu je?
Bisa al'ada, bayan ɗaurin aure, abokanan ango da ango suna zuwa gaisuwa gurin iyayen amarya, kuma amare da angwaye ana yin hotuna. Ni bari ku gani.
Oh, su Munubiya kuma an tsefe gurin rashin kunya. Amma dai kya jira sai an neme ki idan sun shigo.
Ba zan iya ba. Ji nake kamar in sun shigo ba za a iya nema na ba. Kuma gwanda ku.
Rana ba ta ƙarya. Sai dai a kunyata.
Haba, wani irin abu za ka mai da mu hakan nan? Da hankalinka kuwa? Ka san ko abin da kake yi? Yanzu shi kenan sai ka kunyata mu? An tara duniya guda. Shi ne yanzu kake so ka kunyata mu? Me kake so duniya ta gan mu? Mun zama ƙananan mutane, mun zama mutanen banza ko?
Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni. Wallahi ba buri na mutuncin ku ya zuba a idon duniya ba, daidai da ƙwayan zarra.
To in ba haka ba me ya nufinka? Me yasa tintintini baka ce baka so ba sai yanzu? Dan me?
Dan me yasa baka faɗa ba? Ba so kake ka kunyata mu ba. Kaji. Gashi nan ga irin ta nan. Yanzu nan gashi nan kila kira na ake yi ma. Ƙarshen ta yan bikin ne suka fara taruwa. Kai ku ka zo ka zauna a nan gurin kana gaya min zancen banza kawai, zancen da ba zan iya sauraron sa ba.
Ya izi. Eh, sai ƙwaya da kanka ke.
You're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Hanya da bai da lafiya kuma shi ɗaura auren da masu kuma shi wai sai kashe.
Wani a gari, a yau Yusa a kasuwa.
Ya ne?
Ka ga yanzu muke ɗaurin auren ka wannan ne ke son dilan wani sifa dan Allah abin.
Anya ku ba ta matsala.
Amma ka ko caji dai ba shi da shi.
Ba caji dai. Akwai dai wani abu.
Mu jira dai mu ba za mu san. Mu je gurin mutane kar mutane su.
Kai, lafiya? Kake zaune a nan? Wai me yasa kake zaune a nan yanzu ana faman zancen magana ɗaurin auren ka, mutane guri ana can an ciccika, yanzu abokananka suna can sun taru suna jiran ka, za su yi ta neman ka ma fa a waya ba za su kana nan kai. Ka duba ka gani fa yanzu agogo fa saura minti wajen kusan 10 saura.
Ko sun kira ni ma ba wanda zai same ni, saboda tunda asuba na kashe wayar, saboda bana so wani ya kira ni ma.
Me dalilin haka din, lafiya dai ko?
Akwai matsala ne.
To wace irin matsala ce wannan za ta taso a ranar ɗaurin aure ana cikin farin ciki da annashuwa?
Ita nake ƙoƙarin toshewa kafin ta afku.
To.
Rana ba ta ƙarya. Rana ba
Na ga ta aka kashe waya.
Lafiya, sannu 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 dai, sannu sannu lafiya, alhamdulillah, sannu sannu dai, ikon Allah, sannu sannu.
Kun sha hanya.
Alhamdulillah. Allah dai ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah. Yanzu dai dama daga cikin sharuɗin ɗaurin aure. Farko tun dama shaidu. To alhamdulillah. Kowa ya zo.
Ƙwarai.
Yanzu Alhaji.
Allah shiga fata mana.
Abin da nake so ya magana sadaki yanzu.
Eh na'am. Sadaki?
Sadaki.
To, eh ai akwai shi. An to taho da shi ma.
Sosai ma eh ƙwarai.
Allah sanya da shi. Ƙwarai. Sai ma
Alo.
Kai Amir, ya dai?
Kawo, ba lafiya ba, gaskiya akwai matsala.
Eh?
Kawo, Munubiya ba matar aure ba ce.
Me yake faruwa kuma?
Za ta kasance tauraruwa mai wutsiya a cikin dangin. Za ta tarwatsa mana kyakkyawan tarihin gidanmu ta mai shi da mummuna.
Ban gane ba. Kai. Lamur kanka ɗaya kuwa? Ka san irin maganganun da kake faɗa?
Hankalina yana jikina kawo, kamar yadda kowane ɗan adam mai lafiya yake cikin hankalinsa. Kawai dai ina roƙo don Allah a dakatar da wannan daurin auren. Shine mafi alkhairi.
A tara mutanen dan ƙaniyar ka kace za a ɗaura aure ka ce a ba sa ɗaura aure kuma? Me wannan yake nufi to? Kai mun bayani gamsasshe yadda zan gamsu da maganar.
Dalilan ba za su faɗa cikin waya ba, domin suna da girma.
Eh?
Dai lafiya ko lafiya ne ko?
Lafiya ne.
Alhaji, me yake faruwa?
Allah gafarta malam. Ɗaurin auren nan yanzu jingine shi za a yi, ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaron da muka zo ɗaurin auren nan shi ya bugo min waya yanzu ya ce a dakatar da ɗaurin auren nan kar a yi shi. To kuma ni ban san me yake nufi ba. To ni ban san ko menene ba.
To shi matsala.
To kuma shine ni ma wallahi ban sani ba, yanzu nan dai a gaban ku ya bugo min waya.
Alhaji.
Na?
Ban gane abin da kake faɗa. Wannan wacce irin magana ce mara kan gado? Yaya za mu tara mutane gaba ɗaya birni da ƙauye rankata kaf, kowa ya zo, an zo an taru, sai kuma a daidai wannan gabar sannan za a fito mana da wata cewar a fasa ɗaurin aure kamar yaya?
To an yi abin da nake so ma ka gane, Alhaji. Ai cin mutunci ma ni yemo aka duba irin dangon mutanen da suka ko na taho da su. Ɗin muka wajen nan fa. Kuma yanzu ya zo ya ce da ni a dakatar da to in ban da rashin mutunci ma ni na ganin an yi ciwo mutunci ma ba ma kai ba ma abin da ya shafe ka. Mu ai mu muke nema a wajen kai. Ka gani? Bai kamata ka bata rai ba ma ba Alhaji. A wannan magana. Jinjinawa zan ji menene ne tukune in nufin sa. Ai bai isa ba ai. Ka gani?
Gaskiya ne, akwai mamakin al'amarin. Jama'a, Ina zuwa.
Alhaji Ladan.
Zan ansa magana ka. Saurara. Kai bai ci maka mutunci ba. Mu ya ci wa mutunci. Saboda kuruwa ta sha. Mu ne iyayen amarya. Kuma mu ne abin kunya yake a tare da mu a yanzu. Don ban ga dalilin da ya sa za a ce sai da aka zo ɗaurin aure kowa ya taru. An zo da komai, an gama komai, kowa ya sani an yi komai, sannan a zo a ce mana wai ba za a yi ba, wai a dakatar. Kuma sannan wai ka ce daman wannan abin shiryayye ne, an shirya daman za saboda
Abin da dala za Alhaji, abin da nake nuna maka ɗaya ne. Kada fa a yi nama ya da romo ɗanye.
Gaskiya ne.
Mu ni wakilci ne fa nawa. To amma tun da shi za a yi mawace a dakata, to ni me yi na? Za mu zauna da shi, ai ba gagara ba zai ba. Eh. Kuma aure ya gaji irin waɗannan ɗan rudanin rudanin. Mu da ku mu alhamdulillah. Amma me yake nufi shine zan ji.
Sai da mamaki.
Alhaji Ladan.
Yanzu dai Alhaji.
Na Allah gafarta mana.
Abin da za a yi yanzu.
Allah shiga mata mana.
Tunda abin ya zama haka ne.
Allah shiga.
Kuna za mu ba gaskiya ba.
Allah shiga.
Ko da al'amari sai an shirye shi ake yin sa.
Na'am.
Tunda abin ya zama haka sai a dakata. Sai a samu abu ne, sai a samu.
Allah zan fita da hankalinka. Allah komai na Allah.
Ita za a yi.
Duk abin da ya faru daga Allah.
Gaskiya ne.
Tattara komai haƙura. Baro Allah zaɓin sa. Wannan abin da ya faru idan shi ne mafi alheri, Allah ya fita mana. A yi haƙuri, amma kaka damu zuciyarka, kada abin ya damu hankali.
Ƙwarai da gaske haka ne. Yanzu ai yanzu ni aiki ke gabana na yaro ya
Je dai a bincike ba komai.
Yaro ya
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Za a yi.
Ba komai.
Yaro ya ɗinka ne.
Allah ya daina kuka, Alhaji, daina kuka da Allah. Ya haƙuri, ya
haƙuri. Haƙuri dai. Haƙuri shine magani.
Abu shawarar
A je a bincika ɗin ba komai.
Al'amarin dai rashin daɗin abin bai kai ya yi.
Yau ina fa abu ya daɗi an yi da mutum ya ji.
Muni gaskiya. Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Sai kawai mai addu'a. Allah saka shi mata.
Sai mu koma a bincika ba komai.
Alhaji Ladan, ni abu na kisan jama'a kun da zuciyar. Komai gani daga Allah ne. Komai mai kaddari ne. Ɗauka mu tara hankalinmu wani ɗaya kusa da hankalinka. Allah ya sa wannan shine mafi alheri. Kada a tada hankali a zo abin da ba daidai ba. Kusa da hankali.
Dukkan ku manya ne, kun mallaki hankali. Sai a tsaya a yi nazari abun a sannu a sannu sai a gano duk matsalar da take faruwa. Ko ba haka ba?
Gaskiya. Gaskiya.
Allah ya sauke.
Allah shi Alhaji gare ni kuka do Allah.
Ka ci amana ta yanzu. Ka ci amana ta. Ka ci amana ta yanzu. Ka ci amana ta.
Ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Ba ta ƙarya.
Wanda waje irin bakar rana ce ta zo ta riske na rayuwata. Wanda wace irin bakar rana ce mai cike da ruɗani da nadama a gare ni.
Yi haƙuri Munubiya, ki daina wannan kuka, domin shi kansa wannan kuka wata cuta ce ta daban.
Ba zan iya daina zubar da hawaye na ba Sumayya. Domin ban taɓa riskar kaina cikin baƙin ciki na irin na wannan rana ba. Na yi matuƙar baƙin ciki da na waye gari a cikin duniya ba a kushewa ta ba. Da na san wannan baƙin cikin zai riske ni da na roƙi mutuwa ta kamun gari ya waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah Munubiya, ki daina fidda waɗannan kalaman masu nauyi. Ki ƙaddara wannan rubutaccen al'amari ne daga Ubangiji. Mu kawai muna jin irin da yake ji a matsayinmu na ƙawayenki.
Lamir, Lamir, Lamir ya ci amana ta. Yau na yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Na yarda da cewa sharrin namiji ya fi yankan wuƙa da takobi.
Namiji in yau miki wani laifin ƙwara ya sa takobi ya gunduwa-gunduwa da ke. Allah ya raba mu da sharrin namiji, musamman ma irin na Lamir.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya.
Ni fa abin da nake ganin yafi. Mu maka mutanen nan a kotu kawai. Domin duniya ta shaida cewa su suka zubarwa da gidan nan mutunci. In kuma har muka bari, to mutuncin gidan nan gaba ɗaya ya gama zubiya.
Wannan shawara ce gangariya.
Tabbas wannan shine abin da ya kamata a yi. Amma fa kafin a zo ga haka, ya kamata a kira Munubiya domin na ji daga gare ta, saboda kar mu je mu maka mutumin nan a kotu ya zamanto mai baya ba zani tafi da wani ɗan guntun kashi a cikinmu.
Kira ta.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana.
Munubiya, kina ji na? Na kira ki ne ina so ki faɗa min gaskiya al'amari. Menene dalilin da ya sa Lamir ya mana wannan cin mutunci?
Saboda me? Akwai wani abu ne da ya faru a tsakanin ku ke da shi wanda ya ci mana wannan mutunci, ya tsinka mu a idon duniya?
Wallahi kawu, ban san abin da na yi masa ba. Ko jiya da ranar biki da yamma da muka yi da shi, har yanzu ba mu ƙara yin waya ba.
Idan ku haka ne, babu wani abin da ya faru, gaskiya ba za mu ƙyale wannan ba, kuma daga kanmu ba zai ƙara kuskure yi wa wani irin wannan abun ba. Domin wannan abin da ya mana, matakin da za mu ɗauka, gara ma a ce yana cikin kungurumin dokar daji, zaki ya tasan masa, babu gurin ɓuya a gaba, babu gurin ɓuya a baya, zai fi masa sauƙi akan irin matakin da za mu ɗauka a kansa.
Shi ne. Kwantar da hankali ki shiru. Kawu zai maki duk abin da zai huce mana takaici. Kyale shi kawai. Da mu yake magana.
Hajiya, kowa ya kwantar da hankalinsa. Bari barista yaya ya dawo. Sai mun maka shi a kotu, sai ya gane kuransa, sai ya gane shayi da ruwa ake dafa shi. Na aikin ne keta iri.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ki shiru. Ki shiru, ki kwantar da hankali. Kawu ya isa komai.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san.
Wai yanzu dan Allah da Annabi, me yasa aka ce an ɗaga wannan abu? Ai wannan abu gaba ɗaya bai yi daɗi ba. A ce an ɗaga wannan ɗaurin aure a cikin halin nan da ake ciki yanzu, saboda Allah gidansu wannan wani irin ido za su kalle mu da shi? Mun zama ƙananan mutane kenan, ba mu da mutunci a idon duniya, sun kalle mu wani iri daban.
Ba haka ba. Ya yi min bayani, hujja gamsasshiya, shi ya sanya na dakatar da ɗaurin auren nan. Dole a dakatar da wannan al'amari. Saboda tun ba a yi wannan abu ba ya fara kiranta da wani suna tauraruwa mai wutsiya. To in aka ci gaba a haka, ina aka nufa kenan? Dole ne a dakatar da wannan abu.
To ai yanzu abin da ake ciki, wannan kwamatalar da ake cikinta, abin da zai biyo baya ya fi kowanne muni, ya fi wanda aka bari muni. Yanzu kaga irin wannan an gudu ne kawai ba a tsira ba. An gudu ne ba a tsira ba wannan.
Wai yana ina ne? Ina yake ne?
Yana cikin ɗaki.
Kirawo shi. Ya gara ya zo ya feɗe mana biri har bindi mu ji abin da yake ciki.
Ina ciki, barin kira shi.
Kai, wannan matsala da yawa take.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina yayi? Duk ya kwashe kaya ya gudu? Ta, lalle ya kwanto kansa kura. To yanzu da ya gudu ina ya tafi? Mu za a haka? To bari in je in gaya kawo na shi. Taɓe. Taɓe ta.
Yana ina?
Yanzu Lamir abin da zai mana kenan? Lamir abin da zai kenan sai ya kunna wuta ya gudu ya ban mu? Gaba ɗaya ya kunna wuta? Sai da ya kunna wutar tukunna ta kama ta ruru tukunna tana so tafi ƙarfin kowa. Lamir dai ya tattara kayansa ya gudu?
Kai. Ban gane ba.
Gaba ɗaya ɗan nan kayansa ko ba ko hankicinsa a cikin gidan nan babu shi. Ya kwashe a ɗakin nan ya tafi.
Ya kwashe kayan ya bar gidan?
Ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Inna ilaihi raji'un.
Taɓi ta.
Hakika akwai wani ɓoyayyen al'amari. Tun da kika ga haka ya faru.
Wallahi babu wani boyayyen al'amari. Babu wani boyayyen al'amari a tattare da Lamir, rashin gaskiya ce kawai ta sa shi ya ki fayyace gaskiya abu ya tashi ya sa shi ya tattara ya gudu. Babu gaskiya a cikin lamarin nan. Shine kawai, amma ba wani boyayyen al'amari a ciki.
Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya rana.
Mubiya, ya kamata ki bar wannan tunanin, ki zo mu je ki kwanta. Ki kaddara nan da 'yan kwanaki kalilan Lamir zai maye gurbin damuwa da bakin cikin da ya jefa ki cikin shi yayin da ya gurfana gaban kotu. Anti Maryam, zuciyata daidai da saƙon ɗaya ba za ta manta da wannan cin mutuncin da aka yi wa. Da mutum yana rayuwa babu zuciya, da tuni na cire tawa daga ƙirjina. Ko na samu sassaucin raɗaɗin da nake yi a cikin Lamir ya cuce ni. Domin ji nake zuciyata kamar za ta Hajiya! Ciki. Hajiya!
Me ya same ta?
Ba wani abu ne na tashin hankali ba. Bugawa zuciya ta samu ɗan kaɗan sanadiyar wani ɗan tunani da take kuma ɓacin rai. Amma mun shawo kan matsalar duk da bai tsayi ba. Sai kuma amai da take yi da ciwon ciki da take ta magana. Shi kuma muna cikin bincike don kada mu ba da sakamako mara kyau. Sai a ɗan jira tukuna, za mu ba da sakamakon shi in Allah ya yarda.
To doctor, yaushe kenan za a sallame ta?
Nan zuwa ɗan wani lokaci insha Allah in dai ta ɗan samu sauƙi za a sallame ta.
To likita, in an sallame ta kuma babu wani abun da zai faru da ita?
Babu abin da zai faru insha Allah. Zan ringa ɗan zuwa ina duba ta. Ko na tashi daga aiki na biyo na duba ta, ko kuma idan na dawo zan shigo ofis sai na fara zuwa na ganta kafin na zo. Ba komai insha Allah za ta samu sauƙi. Allah ya yarda.
To likita.
Ga ma wannan, sai a sai mata wannan magunguna.
To likita, mun gode. Allah ya ƙara basira.
Amma ba komai. Yawwa, yawwa. Sai ki je nan za su baki. Yawwa.
Lamir, ba ka ganin wannan abun zai iya haifar maka da kyakkyawan zargi a gurin iyayen Munubiya? Saboda ka aikata musu abu mafi muni, sannan kuma ka gudu ka bar gida?
Gaskiya ni ban yi wannan tunanin ba sai bayan da na bar gida. Sai na gano cewa ba ni da wata amsa ko kuma kyakkyawar hujjar da zan iya kare kaina akan wannan al'amari.
To magana ta gaskiya shine ka yi gajeren tunani. Ka yi gajeren tunani, Lamir. Domin a rayuwa akwai abin da ya zama dole sai mutum ya rayu da shi. Komai ɗan haƙuri ne. Kamar kai yanzu wannan abin da ya same ka, ya kamata a ce ka haɗiye, ka ba wa zuciyarka haƙuri, amma sai ka gaza.
Sani, ina so ka sani cewa ba komai ne mutum zai haɗe ya zauna a cikinsa lafiya ba. Dole ka amayar da gashi da zarar ka haɗe shi, don ciki ba muhallin zamansa ba ne.
Amma duk da haka bai kamata wannan abin da ya faru a ce ya faru. Yanzu ka zo ka bar wa kanka wani mummunan tarihi a ranar aurenka na farko. Sannan ita kanta Munubiya da danginta, ka yi musu wani baƙin fenti da har ƙarshen tarihin rayuwarsu da zuri'arsu ba zai gogu ba. Dama shi isa ba a cika son mutum ya sa wa zuciyarsa zargi ba. Idan ka sa zuciyarka zargi, to tabbas shaiɗan zai iya yin tasiri a zuciyarka. Gashi kuma ya faru. Kar ka manta na sha baka shawara a irin abu makamancin haka. Yanzu wa gari ya waya. Amma ka sani yanzu gudu, ɓuya duk ba naka ba ne, bai kamace ka ba. Ya kamata a san ina za a tsaya. Ya kamata ka koma gida ka sami ‘yan uwa da iyaye gabaki ɗaya. Ka feɗe musu biri har wutsiya. Ka gaya musu dalilin da yasa ka yanke wannan mummuna kuma baƙin hukunci. Tabbas baƙin hukunci ne mana, tunda ga abin da ya haifar.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta.
Lamir, da Allah ka ci abincin nan. Dalilin da yasa na ɗauko ka na ce mu zo nan kenan. Ka yi complaint cewa tun safe ka kasa cin abinci. Kar ana kukan targaɗe karaya kuma ta zo ta afku. Ana kuka wannan abun, ulcer ta zo ta kama ka a ƙara ɗibar ka a kai ka asibiti. Wa gari zai waya, don Allah ka taimake mu ka ci abinci.
Rana ba ta ƙarya rana. Dukan dare in yayi rana za ta fito. Duhu idan yayi dole suke zai bayyanowa. Mai yaudari asirinsa wata ran zai yi fitowa.
Kai jama'a, kai jama'a. Yanzu ni na yi tabbata yanzu gidan yana nan ya kama da gobara. Amma na baki. Saboda ba mu san da me za mu tunkare su da wani irin ido za mu kalli mutanen nan mai magana ba.
Kin san wani abu ne? Idan Lamir baya kusa da mu, to ni ba ni da wata hujja ko wata kalma da zan iya furtawa in lallashi mutanen nan har su haƙura akan wani al'amari ba. Kaico, na yi shuka da tsakar dare wajen dakatar da ɗaurin auren nan. Da na sani da ban dakatar da ɗaurin auren nan ba.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya.
Wallahi ka ba mu kunya.
Rana.
Lamir. Taɓe. Yo kai dama ka san cewa gudun shine makomarka da ba za ka iya ba? Shine ka gudu? Ka bar mu nan muna nan muna cece ku ce mun rasa abin da yake mana daɗi?
Umma, kawu, don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Na yi kuskure bisa rashin sani. Sai daga baya na gane cewa bai kamata a ce na gudu na bar gida ba.
Kana ji na da kyau? Saurare ni. Ba dogon surutu muke nema daga wajenka ba. Abin da kawai nake so da kai shine dalili domin mu fita daga zargi da kunyar idanun duniya, don wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Sannu Munubiya. Sannu, ya kike ji yanzu?
Ba na jin komai Umma, illa baƙin cikin da yake ƙunshe a cikin zuciyata.
To yanzu akwai zazzaɓin ko ya sauka?
Babu zazzaɓin sosai, jikinta akwai sanyi, ya fara sauka.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ki yi haƙuri, gobe zan gurfanar da duk danginsu a gaban kuliya.
Salamu alaikum.
Me ya kawo ku? Kun zo ku ƙara tura ta kabari ne ko kun zo ku ciri wani abu daga jikinta bayan ta mutu?
Yi haƙuri. Ai haƙuri da Allah. Sannun ku.
Ba na buƙatar jin wata kalma daga baki, kuma ba na buƙatar ganin ku. Sai ku jira lokacin da sammaci ya zo gare ku, sai mu haɗu da ku a kotu.
Dan Allah dan Annabi ai haƙuri, wani abu duk bai kai ga tozartawa, babu zancen tozartawa, babu zancen wani kotu.
Da Allah da Allah ku saurara. Mu ba wani abu da za ku gaya mana, to za ku gaya mana? Mu me amfanin mutumin da ya so ya tozarta ma idan duniya? Ba ku da wani amfani. Mu kuke so ya za ku ci mutunci ko? To ko za ku ga abin da zai
Ai haƙuri dan Allah dan Annabi.
Ku yi haƙuri Hajiya. Ku kwantar da hankalinku, ba tashin hankali ba ne. Mun zo muku da amsar tambayar.
Kai da Allah ta riƙe mana baki. Har wata irin amsa za ka zo mana da ita? Kar ka ƙara saka baki ana wannan magana. Kai kana ma da bakin magana? Kai kana ma da bakin magana? Wato kun mu kuka so ku tozarta ko? Kai kana ma da kunya ma da zaka shigo gidan da haka iya gaya mana magana? Maciya amana.
Ba wannan hayaniya ce za a yi ba. Ya kamata ku saurare shi. Dan ko ba komai shine makasudin faruwar wannan al'amari, kuma shine mabuɗin buɗe duk sirrin da kuke so ku ji dangane da wannan al'amari.
Assalamu alaikum. Sannu ku Alhaji.
To san da zuwa. Yaya aka yi ne?
Munubiya, ya jikin naki? Ina mijin naka yake ne?
Miji kuma, wani irin miji?
Ka gan shi nan wurin.
Dama ina neman ka ai don zan karɓi goron albishir.
Wani irin albishir kuma, kaman yaya?
Likita, wanne irin sakamako ne wannan kake sanar da mu har kake buƙatar goron albishir?
Matarsa ciki ne da ita Hajiya, sati 6.
Ciki?
Yi mana, shi sa na tambaye shi ya bani goron albishir.
Juna biyu. Munubiya, ke dala gyara zaman ki kamar yaya?
Ciki?
Kai tsaya. Wai kai likitan gaske ne ma ko kuma wane ne kai ma tukunna? Ban gane ciki ba. Yarinya da bata daura aure ba ciki ta ina kuma?
Ai shi ne sanadiyar ciwon cikin da take yi da amai. Shi ya ja mata wannan abu.
Munubiya, likita ba kai bincike ba dai sosai, wataƙila matsala aka samu.
Ai mu tashi kawai mu tafi. Gaskiya ta yi halinta. Allah mun gode maka.
Yanzu dai zan tafi, idan akwai wani taimako da kuke nema kuma to sai ka tuntuɓe ni. Sai an jima ku.
Allah.
Idan akwai wani abu da kake buƙata sai ka
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bayyana wannan gaskiya ba tare da za a iya musu shi. Yanzu sai ku tambaye ta, sai ta gaya muku amsar abin da kuke buƙata.
Lame, Allah ya rufa maka asiri.
Ba za ki gaya mana ba? Sai na ɗauko wuƙa na yanka ki?
To sai da yanka ta rumus.
Kin ga? Wallahi in baki magana ba zan yi ƙasa ƙasa da ke. Kafira kina yau da karan hanci kamar sigari.
Zan je gidan su Karima kuma a can zan kwana.
Ke Munubiya, ke Munubiya. Ba ki da aiki ke dai a duniyar nan sai yawon gidajen ƙawaye? Ki fa tsare mutuncin ki fa.
Habba Umma.
To duk cikinsu wa kika taɓa gani ya zo gidan nan ya kwana?
Umma fa suna so su zo su kwana, ni ce ban ba su dama ba fa.
Ni dai ina faɗa miki, wallahi ki kame mutuncinki. In ba haka ba wata rana duk ran da kuka samu saɓani da su za su zo su maki gori kuma ki zo kina da na sani.
Umma ni ba gori a tsakanin mu, ƙawaye na ne fa.
Yaro yaro ne. To idan da kwaɗayi ku da wulaƙanci, je ki sai kin dawo.
To na gode Umma.
Kai, yarinyar nan ba ta da aiki sai yawon bin gidajen ƙawaye. Kai, Allah ya shiryi yarinyar nan.
Assalamu alaikum Hajiya Munubiya. Ku yi haƙuri na tare ku akan hanya. Ya kuma haƙuri da mu. ‘Yan mata, ku za ki zame min tsani wajen samunta. Ki taimaka min.
Ranka ya daɗe, wannan ƙawarta da kake ganin ta.
Yake ganin me? Da me za ki faɗa masa?
A'a, ki batta ta gama gaya min. Kika sani ko abin da za ta faɗa ya zama alkhairi, ya zama sanadiyar da zan iya samun ki ta sauƙi. Ko da yake an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ko za ki taimaka min da nan mawai? To na gode, na gode. To na yi dropping ɗinku mana ko?
No, kar ka damu. Cikin layin nan za mu je. Gidan wata antinmu za mu je saboda in ka kai mu akwai matsala, amma just tell later. Okay. Thank you. Da me za ki faɗa masa?
Zan faɗa masa gaskiya ne an saka miki rana ne.
Ta amma da kin sa na tafka babba asara.
Wani irin babban asara kuma?
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya.
Hello, sweetie. Ya garin? Wallahi ina gidan su ƙawata ne. Haba sweetie, ba haka ba ne ba fa. Yanzu in zaka zo gurina sai ka nemi izini? Duk da zaka zo ba sai ka nemi izini ba, ƙofa a buɗe take. Dama ina so in faɗa maka fa a ƙone nake. Ka san su Daddy sun yi tafiya suna Dubai. Kuma sai nan da kimanin wata 2 za su dawo, kuma gashi bikin ƙawata ya zo. 50,000 ne. Ok, na gode Tom, sai ka zo. Bye bye.
Shegiya ƙawata, wa kuma aka samu ake wanka haka?
Sunan shi Prince. Wankansa nake, shi yasa ma na sa masa ATM a wayata. Saboda ni a yanzu ban da matsalar wata kuɗi, a lokacin da nake buƙata a lokacin da zan samu kenan.
A ina kuke shirya da shi kamar yadda kuke shirya da Lamir?
Lallai an baki a baya. Gidan su Sumayya nake kai shi, saboda duk lokacin da za mu haɗu da shi a gidan Sumayya nake yini. Ke, bayan shi ma akwai wani. Shi kuma wannan idan zan je unguwa zai kai ni ya ɗauko ni a zummar soyayya.
Lalle shi Umar.
Shi fa duk zummarsa shi a nan ne gidanmu. Saboda kin ga yake kawo ni kuma ya zo ya ɗauke ni da daddare. Kin ga yanzu kuma na samu recharge card. Kin ga yanzu wayata ba za ta ringa rabuwa da kuɗi ba.
Shi kuma waye wannan?
Gayan da muka haɗu da shi a kan layi. Kin san da na bari kin faɗa mishi akwai sa rana a kaina? Kin ga da kin tafka min babbar asara.
Shi kuma wane gida yake nuna masa a matsayin gidanku?
Nan gidan.
Amma Manubiya, ba kya tsoron Lamir ya iske ki a cikin abin da yake aikatawa?
Ina da hanyoyi daban-daban na kama mage a wuya. Kin ga Karima, soyayyar zamani yanzu sai an raba ƙafa. Kin ga soyayyar zamani yanzu fa sai an haɗa maza huɗu. Ɗaya ya zamo miki ATM wanda zai ringa baki kuɗi a duk lokacin da kika buƙata. Ɗaya kuma direban ki, duk lokacin da kika buƙaci zuwa unguwa ya zo ya kai ki kuma ya zo ya ɗauko ki. Ɗaya kuma recharge card, duk lokacin da kike buƙatar kuɗi a waya ka miki. Ɗaya kuma ki tsayar da shi mijin auren ki.
A'a Manubiya, kada rashin tsoron Allah ke jefa ki a cikin halaka. Domin irin wannan laifin tun a duniya ake karɓar sakamakonsa.
Tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya.
Hello sweetheart.
Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba.
Ya ka taho mu tafi.
Ki bai kalbinki, ki kai hakan ba za mu ji kunya ba.
Ka sana a kalbinka, irin haka ba za na ji kunya ba.
Can na fara ba, da so aka farawa, ƙauna sai ta zo ba a shirya ba. Ba zai raba ni da ke ba, za na yi hakan na gari ba ba. Ba zan ci amana ba, ke ɗaukacin hakan lamari ban ba. A gaida diyar mulki, durkusan da na yi ban fasa ba, masoyiya.
A rayuwa ta kafu bani da matsala sai dai ƙauna. Domin soyayya ita ƙarama ce ba kan ƙauna. Tun ina ƙaramar yarinya na yi zurfi a cikin ƙauna. Ban jin daɗin komai sai muryar masoyina. A rayuwa ta kafu ba wanda na saka shi a ra'ayina. Sai wanda nake ƙauna habibi na kan soyayya.
Ki bayyana ƙalbinki, ki kai hakan ba za mu ji kunya ba.
Ka sana kalbinka irin haka ba za na ji kunya ba.
Ki bayyana ƙalbinki, ki kai hakan
Ka sana kalbinka irin haka ba za na ji
kunya ba.
Shikenan, ga magungunan nan ki yi amfani da su.
Ok, shikenan. Na gode.
So ya na ga kin yi shiru baki ce komai ba? Ko dai ciwon kan ne yake damun ki?
Ko kaɗan babu abin da yake damuna a yanzu. Face farin cikin rayuwata da zai kulle sakamakon rabuwa da zan yi da kai.
Haba, me yasa zaki furta wannan kalmar rabuwa da ni sai ka ce mun rabu kenan? Kin san duk lokacin da kika buƙaci ganina ba zan gaza zuwa na ganki ba. To don haka me zai tayar miki da hankali?
Samir, tsawon lokutan da nake gani da za mu rabu da kai, gani nake kamar zan rasa ka ne gaba ɗaya, ba zan sake ganin ka ba a rayuwata.
Ki daina wannan tunani. Babu wani abu da zai zo ya shiga tsakaninmu ya raba ni da ke daidai da sakan guda.
Ka yi alƙawari, Samir?
Na yi.
Alƙawarinka ya bani sauƙi da damuwar da zan shiga.
Sai yaushe kenan?
Gobe zan je bikin wata kwasmin ɗina. Zan maka waya ka zo ka ɗauke ni, in mun gama maka waya ka dawo ka zo ka kai ni gida.
Ba wani abu, kada ki samu damuwa. Allah ya kai mu gobe.
Amin amin. Na gode.
Amma yaushe za ki fara bani dama ne domin in fara zuwa zance gidanku? Wannan shi zai tabbatar miki da irin soyayyar da nake miki.
Kar ka damu. Lokacin yana nan kusa. Karatun nan ne ya shige min gaba, amma da zarar mun gama wannan karatu, zan baka dama har a zo a sa ranar auren mu.
Na gode. Amma ki yi ƙoƙari ki yi amfani da magungunan nan, saboda kin san lafiyarki ita ce gaba da komai a gurina.
Ok, shikenan, kar ka damu.
Insha Allah zan sha maganin nan. Yadda nema alƙawari zan aikata.
Na gode, my love.
Okay, sweetheart. Bye bye.
Bye bye.
Okay.
Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya.
Na lura soyayya tana ɗaya daga cikin nishaɗin more rayuwa.
Ko meye dalilin da yasa ka faɗa haka?
Saboda bana samun cikar nutsuwa da jin daɗi musamman sai lokacin da ke tare da ke. Bana manta damuwa ko tunanin wani abu sai ina tare da ke. Haka bana jin daɗin komai komai daɗinsa idan bana tare da ke.
Wannan abin shi nake ji ni ma idan bana tare da kai. Ina zargin baka so na ne ce kawai nake son ka.
Son ki halitta ce da take rayuwa a cikin zuciyata, kuma idan ta mutu zan mutu. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Wane ne kuma wannan? Kin san shi ne?
Ban san shi ba. Na ga kawai yana kallon mu ne shine na ɗaga masa hannu.
To amma da alama shi ya san ki.
Ba na tsammanin ya san ni. Domin mutanen da suka san ni, ni ma na san su, kuma kai zaka ba da labari ma.
Hakan ne.
Amma ba na so zuciyarka ta fara saƙa maka wani abu, saboda kai ka sani duk duniya ba wanda zuciyata take so kamar ka.
Na yarda. Kamar ana kiran wayanki.
Hello, ‘yar uwata. Ya kike? Wallahi baki da kirki. Shikenan, sai na dawo.
Munubiya, lokaci ya kamata mu mai da ke gida ko? Mu je.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana.
Nawa ma kika ce kina buƙata?
50,000.
50,000 ya isa ki wa amaryar hidima har ta farin ciki?
Ya isa.
To zan ƙara miki 20,000, sai in tura miki 70,000 kenan. Wannan akawuntin da ya na shekaran jiya shine?
Shi ne.
Ba matsala, zan tura miki 70,000.
Amma na gode sosai ma.
Ai ba matsala ai. A Munubiya, ya kamata in turo magabata na domin ina da buƙatar ganin ki a tare da ni a kowane lokaci, musamman a matsayin matata.
Ni ma wannan ne mafifici a gare ni. Saboda ka ga su Daddy sun tafi Dubai. Dole sai mun jira su Daddy sun dawo tun da wata 2 za su yi.
Wala a duk sanda na shawo ne da soyayyar ki sai in manta duk abin da ke cikin ƙwaƙwalwata. Ki duba ki ga har na manta da tafiyar su Daddy Dubai.
Ai wata 2 kamar yau ne. Kaga yanzu fa sun yi sati 2 fa. Ni gani nake wallahi wata 2 kamar yau ne a gurina.
Haka ne.
Eh, haka ne, ba damuwa, zan ci gaba da lissafi in Allah da har nan da lokacin da za su dawo.
Ni kuma zan ci gaba da tunatar da kai in ka manta lissafi.
To ba matsala. To na gode.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana. Dukan dare in yayi rana za ta fito. Duhu idan yayi dole haske zai bayyana. Mai yaudari asirinsa wata ran zai yi fitowa. In za ka yi ramin mugunta daidai ka yi gida. Mu dinga yi muna duba bakin gatarin sara. Rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya. Kin yi mugunta Allah ya juyar miki.
Ha, idan ba ita bace ba, tabbas ya kamata a same su Hassana da Usaina aka haife su. Domin abu ne mawuyaci a samu mai mugun kama da ita. Kuma idan ma sun kasance 'yan biyu, ya kamata a same su a gida ɗaya. Anya, anya ba ita bace ba kuwa. Hello?
Hello Samir. Lafiya na ga wayanka tun yamma ka yi miss call wajen 20?
Watan na shiga wani ruɗani ne a yammacin jiya game da ke. Hakan ya sa hankalina ya kasa kwanciya. Nake ta kiran wayarki ban samu ba.
Ruɗanin me kuma?
Jiya da yamma ina kika je?
Ina kuwa na je ni da bani da lafiya. Ko ka manta kai ne ka kai ni kemis ka siyo min magani?
Haka ne, ban manta ba.
Tun da ka kawo ni gida na sha magunguna na kwanta bacci ban ma farka ba sai da gari ya waye. Yanzun nan na ga kiraye-kirayenka shi yasa ma na kira ka, na ɗauka wani abun ne ma ya faru.
Amma bari in tambaye ki, kina da wata 'yar uwa ne?
'Yar uwa kuma? Bayan wadda ka sani da ita?
A'a, ba wannan 'yar uwar taki ba, mai kama da ke nake nufi. Mai kama da ke nake nufi wadda kike kamar Hassana da Usaina da ita.
Hassana ko Usaina? Samir, wani irin zance ne wannan? Me yake faruwa ne?
So, na shiga wani duhu ne da nake buƙatar ki fito da ni haske.
Ka dai bi a hankali, kada suna ya fara sa in fara ma gizo.
Na fahimta. Shikenan, sai an jima.
Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya.
Ba komai. Anya yarinyar nan ba gizo ta fara min ba.
Yau sauran 45 days Daddy su dawo daga Dubai.
Waye ce ki tuna mani ba tare da na manta ba?
Saboda na fi ka matsuwa magabatanka su zo gidanmu a nema maka aure.
Kai. Wato a ranar zan yi bacci har da munshari saboda irin farin ciki da jin daɗin da zan shiga.
Kaga yanzu Saba bai kawo mana komai ba.
Wallahi kuwa, gashi kuma hiranmu tana buƙatar lemo mai sanyi.
To bari na je na anso don haka ya zama musu gyara nan gaba.
You have the right.
Okay.
Kin gane Manubiya? Inda zai yiwu ya kamata a ce mu samu time mu gaida anti. Saboda kullum tana mana ƙorafin yaushe ne yaushe zan kawo ki ta ganki ido da ido ku gaisa. Kamata yanzu a ce kawai mu ɗan je fisha kawai mu gaida ita mu wuce.
Alƙawarin me fa?
Tana so ne ta ganki ku gaisa.
Lallai.
Ina ganin yanzu kawai mu wuce ku gaisa domin na wuce gurin.
Amma ina ganin mu bari sai wani lokacin, sai yanzu ka gama fito da shirin zuwa gidanta ba.
Shirin me za mu yi? Mu da ba wani abu za mu kai mata ba. Ai da a ce wani abu za mu kai mata shine za a ce sai an shirya.
Kawai yau ɗin ne ba na son mu je.
Ok. Shikenan tunda ba kya kishi na.
Mu je amma kada mu daɗe tunda na ga ranka ya ɓaci.
Na ɗan ji daɗi.
Ya ka kawo mu hotel kai da kace gidan anti za mu je?
Kawai karki damu, kin san su manyan mutane sukan ƙaurace wa gida idan ayyuka sun musu yawa. Dole sai dai su zo hotel su kama ɗaki, a nan ne za su gudanar da ayyukansu ba tare da kowa ya takura musu ba. Kar ki damu. Hello aunty. To ga dai mutuniyar na kawo miki ta yau har hotel ta zo ta gaida ke. To shikenan. To shikenan. Mu shiga daga ciki.
A'a, kawai mu jira ta a nan ba sai mun shiga ba.
Mu jira a nan? A'a. Kin san fa shi hotel yana da wata manufa daban. Kuma mutane sukan kalli mutane su musu wata irin mummunan manufa, kuma wani manufarsa ma mai kyau ce zai zo da ita hotel, amma ba lalle mutane su fahimta ba. Kuma musamman yanzu ni da ke a ce muna tsaye a nan a hotel a cikin mota, to duk wanda ya zo ko zai fassara mu, zai mana wata mummunan manufa, kuma kin ga mun ja masa ya saɓa wa Allah. Gwamma mu je ciki mu jira ta. Don't worry.
Hello? Ina gidan su Karima ne, Umar. Mun je bikin wata ƙawarmu ne. Amma da magariba zan dawo. Ok, to sai na dawo.
Zauna mana.
Ni fa tun da na zo gurin nan ban samu nutsuwa ba, ji nake kamar wani abu zai faru da ni.
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Na san ba za mu wuce minti 15 ba. Wani lemo za ki sha?
Kowanne.
Ki sha lemo. Kin san lemo yana cire miki damuwa.
Yayin tasting ɗin lemon nan ba kamar yadda na saba jin shi ba.
Haka yake, haka tasting sa yake.
Ba haka yake ba. Me ka zuba min a ciki? Me ka zuba min, sweetheart, a cikin lemon?
Sweetheart. Daga yau kar ki sake kirana da wannan sunan. Gara ki kira ni da sunan da kika raɗa mini a cikin wayarki, ATM.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya ka ji sunan nan? Duk kafa kafan da nake da wayana yanzu sai da ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah, dan Annabi kar ka keta min mutunci na dan girman Allah.
Yau ita ce ranar da zan kwashi adashin da na daɗe ina zubawa. Kuma dama duk mutumin da ya hau motar kwaɗayi to haƙiƙa zai sauka a tashar wulaƙanci.
Dan Allah ina roƙonka dan girman Allah ka yi haƙuri. Na shiga uku. Wayyo Allah na.
Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana. Dukan dare in yayi rana za ta fito. Duhu idan yayi dole suke zai bayyanowa.
La la la. Da kin daina wannan kukan ma ai. Ki je ki watsa ruwa mana. Zo mu tafi.
Ban san baka da imanin da za ka yi min haka ba.
Ki damu wannan ai dan na farko ne shi yasa. Amma nan da kwana 2 kin saba ba wani abu.
Na yi da na sanin ka a rayuwata. Tun da nake a rayuwata, ban taɓa tunanin wani ɗa namiji na waje zai keta mutunci na ba. Sai kai. Da na san wasan ɓuyan da na da hankalinku. Wannan shine sakamako na da ban aikata ba.
Da kin tashi kin yi wanka da ya fi miki da wannan kukan. Tashi ki je ki watsa ki zo mu tafi.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya.
Ka cuce ni, wayyo Allah na shiga
Girbar ta san ba zai yi kyau ba a duniya. Rana ba ta ƙarya.
Na zaci ba za ki biyo ni mu tafi ba ai. Sha nake na za ki tare ki tafi.
Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya rana. Dukan dare in yayi rana za ta fito. Duhu idan yayi dole suke zai bayyana.
Wannan shi ne babban kuskuren da na tafka a rayuwata.
Munubiya, kin cuce ni. Kin zubar mana da mutunci. Kin ci mutuncin gidan nan. Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Munubiya, baki kyauta mana ba. Amma wannan abun ba zai zama na a ce kawai ka zo ka wulaƙanta mu ba don wannan ba dalili ba ne. Dole ne sai mun maka ka a kotu. In ba ka ba za mu taɓa yadda da wannan wulaƙanta mu da ka'idan duniya ba. Sai mun kai ku kotu. Wannan dalili ne na daban wanda bai shafe ka ba.
A'a anti, na fi tsammanin wannan abun da na aikata Lamir ya fasa aure na.
Ba wani abu ba.
Ƙwarai kuwa, babu shakka dukkanin abin da kika faɗa yanzu a gabana ya faru. Wannan shine abin da ya jefa ni cikin ruɗani. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, ina ta kira wayar taka busy. Ga na shigo hotel ɗin, wani ɗaki kake sai in kawo maka takardun? Okay, to ga nan zuwa yanzu. To na gode.
Mama ke kira.
Wai?
Mama ke kira.
Okay.
Hello?
Manubiya, kina ina?
Ina gidan su Karima ne, Umma. Mun je bikin wata ƙawarmu ne. Amma da magariba zan dawo. Ok, to sai na dawo.
Haka na ci gaba da ɓoye wannan al'amari ba tare da na bayyana wa kowa ba. Ina tunanin hukuncin da ya dace na ɗauka, amma abin ya faskara. Kuma ko da sau ɗaya ban taɓa nuna wa Munubiya na san da wannan al'amari ba, domin ban taɓa ƙyamarta ba saboda ina son ta kamar yadda take so na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lamir.
Rana ba ta ƙarya.
Lamir. Da Allah kafin mai magana da ta shafi fayil ɗin nan, da Allah zan so mu yi wata magana da kai. Duk da a kwanaki ka faɗa min wata magana kan cewa mutum kar ya shiga abin da ba ruwan shi. Tabbas addini ya gaya mana haka. Amma kuma addini shi ya gaya mana cewa mu so wa junanmu ko kuma mu so wa ‘'yan uwanmu abin da za mu so wa kanmu. Lamir, ba zan so in zamto cikin damuwa ba, kawo ku ba zan so in ganka a cikin damuwa ba.
Lamira, 'yan kwanakin nan na lura kana cikin damuwa. Akwai wani abu da kake ƙoƙarin ɓoyewa ko ni ne ko kuma wasu mutane da yawa, amma abin ya ƙi ɓoyuwa a fuskarka. Lamir, bayan muka san junanmu ba. Amincinmu ya sa har muke aiki tare a nan ofis ɗin. Idan na da matsala ina gaya maka, kai ma idan kana da matsala kana gaya min. Me yasa yanzu Lamir kake da matsala ba za ka iya fitowa ka gaya min ba har sai da na lura? Ya kamata idan wata matsala ce wadda zan iya baka shawara ka gaya min. In ta shawara ce sai na baka. In na addu'a ne in taya ka da addu'a. In kuma inda za a nemo bakin zare ne, mu tayi tsaye mun ga ina za mu samu bakin zare. Amma ba ka bar abu a ranka ba har ya zo ya cuce ka. Kar ka manta, lafiya tana da muhimmanci. Wannan abin zai iya jawo maka rashin lafiya, domin duk inda jininka ya fara hawa an samu naƙasu.
Sani, kar ka damu. Babu wani abin da yake damuna. Amma akwai abin da yake damuna. Ka gane dai, in dai akwai yiwuwar cewa ina neman taimakonka ko wani abu, zan sanar da kai.
Shikenan, ka faɗi haka. Na kuma amince, amma ba dan na gamsu ba. Amma dan Allah, ko menene, ka rage zuciyarka wannan tunanin saboda muhimmancin lafiyarka. Duk inda ka kwanta an shiga tasko. Wannan maganar files ɗin zan bari in an jima na dawo. Take care.
To, na gode.
Lamir, ba na samun nutsuwa sai ina tare da kai. Ba na sanin ina raye sai idanuwana suna kallon ka, Lamir. Lokuta da dama saboda tsananin begenka da nake, ƙawayena har gori suke min wai na kusa haukacewa.
Ni kaina bana gane cewa ni autan maza ne sai ina tare da ke. Ta nan ne nake gane cewa sauran maza rako mu duniya kawai suka yi.
Lamir, ya kamata mu fara shirye-shiryen bikin nan saboda mu samu sauƙin zirga-zirga. Kaga kuma bikin nan sauran sati 2 kuma mun kasa gabatar da komai.
Za mu yi mana. Ai kallon ki kawai nake yi. Akwai abubuwan da nake jira ne masu matuƙar muhimmanci a cikin bikinmu.
Lamir, wani abu ya faru ne? Na ga fuskarka gaba ɗaya ya canja.
Ba komai. Kawai dai akwai abubuwan da suka shige min duhu ne. Ina so in ga sun fito cikin haske. Ban ji cewa ba zan auri Munubiya ba, sai ranar da za a ɗaura mana aure. Na tabbatar da cewa idan har aka ɗaura auren nan, to za ta dawwama a cikin gidana cikin zargina, wanda kuma hakan bai dace a addinina ba. Wannan dalilin yasa na dakatar da ɗaurin auren saboda gudun kada wata matsala ta faru daga baya. Dalilin da yasa na bar gida kuma, na bar gida ne saboda bani da hujja da zan iya bayyanawa akan abin da Munubiya ta aikata. Ba wai na bar gida ne kawai don in ci mutuncin ku ba.
Kin zubar mana da mutunci. Kin shafa mana kashin kajin da ba zai taɓa iya goguwa ba a idon.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya.
Wato gaskiyar magana wannan shine reshe ya juye da mujiya, kuma kaɗan ya rage ta kai mu ga shuka tsakar dare. Wannan al'amari bai yi daɗi ba.
Ƙilu ta jawo bahu. Kuma al'amari ya so ya zama mana ɗan zani. Ana zaton wuta a maƙera sai aka same ta a masaƙa. Manubiya, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Alhaji, ka yi haƙuri ka gafarce mu irin zarge-zarge da tada jijiyar wuya da tayar muku da hankali da muka yi. Da zargin ku ba a kan hakkinku ba. Ga irin abin da ya same mu. Dan kuka shi ke jawo wasu jifa. A yi afuwa.
Alhaji, Alhaji, mun yafe. Allah Ubangiji ya yafe mu.
Amin summa amin.
Wannan musiba Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen ta. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
A zuriyata cikin she.
A in ana sallah ba a magana. Kai shiru. Kai shiru.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Amin, na gode. Na ga sai wani ƙara kyau kike kamar wata sabuwar amarya.
Har da zaulaya? Ka san idan da rai an ce aka ce akwai rabo.
Wace magana kike so mu yi mai muhimmanci haka? Na ga jikinki har rawa yake.
Ba ni kaɗai ba ma, kai ma idan na faɗa maka jikinka zai hau rawa. Domin abin da ka daɗe kana jira an sanar da kai kenan. An ce na sanar da kai ka turo magabatanka a yi maganar aurenmu.
Haba kai. Gaskiya kin zo min da albishir mai daɗi. Yau garin ya yi haske, babu wani sauran duhu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Munubiya, yau ma mun sake haɗuwa?
Wa kenan?
Ko yau ma baki gane ni ba ne? Saboda kina tare da wannan. Baba, ka gaya mata. Ka san ni, na santa. Mu samarinki ne.
Wai shin abin da ya faɗa haka ne?
Ƙarya yake mun, ban san shi ba, ni sharri kawai yake nema da shi. Ya kuke nema ku haukata ni alhali da hankali na?
Yes. Come on. Na labari.
Prince.
Eh? Yes, ya aka yi mutuniyar? Ai da kin sanar da su sunayen da kika raɗa musu a cikin wayar. Da charge card ne, da driver, da kuma ATM. Yes.
Driver.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin baƙar rayuwa ce?
Ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba a duniya.
Wai baba, kai ka shiga cikin harkar nan.
Wato abin nufi shine kai recharge card a wayarta. Da ka kira za a ga recharge card. Kai kuma kana kira za a ga driver.
Driver.
Eh. Ni kuma duk sanda na kira za a ga ATM.
Tashin hankali.
Amma ni fa aikin gama ya gama. Dan tuni na kwashe adashi na.
Wai kana nufin kai A da Allah fa.
Tuni ma? A wallahi.
To ni ma dai alhamdulillah, katin 10,000 da na tura mata ɗazu. Insha Allah in ta sa sai a rufe layin. Saboda kirkiro lambobin kawai ne na dinga zuba mata. Na baya duk daidai ne.
Kai.
Wayannan sai a rufe layin insha Allah. Ni ma na je.
Watan ku dai 1-1. Ni kuma za a yi mun 1-0. Kadda mun banza na ƙona.
A tuni ma? Ai kan din da za ta ri za ku ri za kai.
Na direba.
Ba komai. Ba komai. Zan rama.
Ba ta dai sha shayin ba ko?
Bismillah, bismillah, ga shayi nan. Ko a ƙaro muku ne, a kawo muku lemo da
A'a. Tunda dai sauran
Ni komai ma na riga na sha.
Sauran Munubiya ne.
Ni da shayi na da lemo na da waye komai din na sha ni.
Bari in sha a kuɗi na.
Ai kai daman kai dole ka sha.